To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun asirin wasu 'yan bindiga ya tonu bayan sun zo karɓar kuɗin fansa. Abin da zai baka haushi shi ne su dai wa'innan 'yan bindiga sun ci amana cikin cin amana ne, domin dai kowa ya san cewar garkuwa da mutane laifi ne. To sannan kuma wannan garkuwa da mutane da suka yi, lalle ɗaya daga cikinsu ne ya ba da shawara cewar a sace ɗiyar kawunsa, wanda kuma sauran abokan ɓarnar nashi suka yarda da wannan shawara da ya kawo. Wanda kuma bayan sun sace wannan ƙaramar yarinya, suka kira wayan babanta inda suka buƙaci lalle sai ya ba su kuɗi da ya kai kimanin miliyan 10. To amma kuma daga baya sai ya nuna cewar shi bai da wannan kuɗi, inda aka ci gaba da ciniki tsakanin shi da wa'innan 'yan bindiga, wanda a ƙarshe dai har aka samu aka daidaita, ya ce lallai shi yanzu ya samu kuɗi da ya kai kimanin miliyan 2, wanda bayan ya faɗi ya samu wannan miliyan 2, sai suka gaya masa inda zai je ya kai wannan kuɗi. Sannan kuma suka mishi gargaɗi kar ya kuskura 'yan sanda su san da wannan magana ko kuma wasu ma'aikata, inda ya ce lallai zai cika wannan ƙa'idoji da suke buƙata. Bayan dai an gaya ma uban wannan yarinya inda zai kai wannan kuɗi a cikin daji, inda kuma take ya je ya gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki, wanda kuma kafin su 'yan bindiga su je wannan guri, sannan su 'yan sanda suka fara yin gaba, inda suka je suka samu wani guri suka kwakwanta suka ɓoye a wannan guri. To bayan 'yan sanda sun kwakwanta, daga nan su kuma wa'innan mutane su kuma suka zo daga baya, inda suka zo suka aje wannan kuɗin fansa, wanda kuma wannan ɗan bindiga yana nan yana kallon su. To bayan sun aje wannan kuɗin fansa sun juya, take yanke sai ya zo ya ɗauki wannan kuɗi. To bayan dai ya ɗauki wannan kuɗi, take yanke 'yan sanda suka bayyana, inda suka tsare shi da bindiga, inda suka fara harbin sama. Ya yi yunƙurin zai gudu, amma suka nuna cewar fa za su harbe shi in ya kuskura ya motsa daga nan, wanda kuma a ƙarshe dai ya ɗaga hannuwan shi sama. Take yanke 'yan sanda suka kama shi a wannan guri suka sa mashi ankwa. Ganin cewar dai sun yi harbe-harbe amma dai ba wani ɗan bindiga da ya maida musu martani. To take yanke suka kama shi sai suka jefa shi mota. Abin da zai baka haushi shine su dai wayannan 'yan bindiga lalle sun sato yarinya ne tun daga jihar Kano, sannan kuma suka kai ta har jihar Katsina, wanda kuma a ƙarshe a jihar Katsina ne aka samu nasarar kama wayannan 'yan bindiga. Domin dama kowa san irin wayan da wayannan 'yan bindiga suke yi. Idan suka saci mutum a wannan jiha, a ƙarshe sai su kai shi wata jiha, wanda kuma sai su ce lalle a jihar ne za a karɓi kuɗin fansa, saboda gudun cewar kar asirin su ya tonu. To amma duk da wannan hikima da su wayannan 'yan bindiga suka shirya, a ƙarshe kaga asirin su ya tonu kuma sun riga sun shiga hannu. Sai dai wannan abin takaici ne da yawa, inda matasanmu yanzu gaba ɗaya sun karkata a wannan harka ta garkuwa da mutane, wanda kuma kowa ya san cewa ita irin wannan harka ba harka ce wacce za ta ɓille ba. Kuma duk wanda ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane, ni na tabbatar sai yayi da na sani tun a duniya. Domin ku tsaya ku lura da kyau, duk wanda za ka ga 'yan sanda sun kama shi, ko sojoji ko kuma wasu ma'aikata, to za ka ga in an tambaye shi da matuƙar wahala ka ji ya ce ya shekara 10 da farawa, daga mai shekara 1 sai mai shekara 2, sai kuma wanda ya fara karin farko aka kama shi. To kaga a zahiri wannan garkuwa da mutane kwata-kwata ba ta da riba. Matasanmu ne kawai idan suke rufewa, su dai kawai su samu kuɗi ko ta wani hanya. A ƙarshe maimakon samun wannan kuɗi, jama'a suna ta halaka a banza a wofi. Yanzu ka duba ka ga wannan yarinya da suka yi garkuwa da ita, duka yarinya ce 'yar ƙarama wacce bata wuce shekaru 10 ba, amma yanzu a cikin wannan 'yan bindiga aƙalla 'yan sanda sun kamo mutum uku, wanda kuma kowa ya san cewar wayannan mutane uku da aka kamo, tunda sun yi ikirari da bakin su cewar lallai sun yi garkuwa da wannan yarinya, kaga a zahiri yanzu duka ba za a sake su ba. Ka kaddara ko da ba a yanke musu hukuncin kisa ba, yau aka ce an bar su a gidan yari da'iman, kaga ba ƙaramin cutar da su ne aka yi ba. Wanda yanzu inda sun zauna lafiya kamar yadda doka ta tanada, babu ta yadda za a yi a zo a yi musu wannan, wanda kaga a shari'ar musulunci ma namiji ɗaya yana matsayin mace biyu ne. To amma yanzu gashi saboda aikin ɓarna suka yi su uku gaba ɗaya, sanadiyar waccan yarinya guda ɗaya dukkaninsu za su halaka. Kuma ko da wani lokaci, kamar yadda nake gaya muku, yara ne za ka ga su ma matasa, tunda ɗaya daga cikinsu ma ya ce shekarun shi 19 ne. Kuma abin haushi ma su wa'innan 'yan bindiga iyayensu lalle sun turo su ne domin su je su samu Su yi karatun boko da na addini, amma kuma iyayensu ba tare da sun sani ba suka sa kansu a wannan harka na garkuwa da mutane, wanda kuma a yanzu ne bayan asirinsu ya tonu, kaga za a sanar ma iyayensu cewar lallai ga halin da 'ya'yansu suke ciki. Gashi kuma shi wannan harka na garkuwa da mutane, kamar yadda nake gaya muku, harka ce mai matuƙar wahalar gyarawa. Matuƙar ka samu kanka kai kuskure ka riga ka fara irin wannan harka na garkuwa da mutane har asiri ya riga ya tonu, to iyayenka da matuƙar wahala su samu su iya karɓar ka a hannun 'yan sanda. Tunda na farko yanzu idan ɗan ɗanka ya irin wannan katobara, kai ɗa kai uba, in ka je ka ce ma za ka belinsa, take yanke wani lokaci 'yan sanda za su kama ka, inda za a ce lalle kai ke ɗaure mai gindi, wanda kuma kana ji kana gani wani lokaci ko belinsa ba za ka iya zuwa kai ba, wanda ma wani ma ko da wasa ba zai ma yarda ce lalle ɗan ɗansa ne ya je wannan aikin ɓarna ba, tunda ya san idan ya kuskura ya magana akan cewar lalle a saki wannan yaro, to a ƙarshe za a iya kama shi. Abu ɗaya ne, sai dai kai mahaifin yaron in kaga za ka iya bin diddigi, lalle ka tura lauya domin a samu inda yadda za a yi a saki wannan yaro. In kuma ma babu yadda za a yi, a tafi kotu a ta shari'a. In an same shi da laifi shikenan, babu yadda za ka iya a hukunta shi. In kuma Allah ya sa ba a same shi da laifi ba, kaga shikenan sai a sake shi. Idan ba ku manta ba, ko lokacin da aka samu wani matashi a jihar Kano wanda ake kira da Umar Uban Taɓargaza, wanda shi ma a lokacin nan ya kashe matar aure da kuma yaranta shida. A wannan lokaci kuna ganin mahaifinsa shi da kansa ne ya fito ya kira ga hukuma ta gaggauta yanke ma Umar hukunci domin kar a bar shi, barin sa bai da wani amfani a cikin al'umma. To amma duk da haka a wannan lokaci ita mahaifiyarsa ta riga ta tausaya masa, kamar yadda Hausawa suke cewa tsakanin ɗa da uwa sai Allah. To amma kuma wannan tausaya da ta yi masa a wannan lokaci, jama'a sun fito sun mata ca, masu zaginta suna zaginta, inda ake cewa lallai dama laifinta ne, kuma ita take tsaya mashi akan wannan aikin ɓarna, ta san kuma yana yi, lallai bata je ta sanar ma hukuma ba. A ƙarshe har ya zo ya irin wannan aika-aika. Sannan abin da zai baka haushi, lokacin da 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike akan Umar, sai suka same shi dama cewar wannan laifi na kashe-kashe da yake ba wannan ne farko ba. Dama an taɓa samun wasu matar aure wanda aka je aka kashe su da uwar gida da kishiyanta, wanda kuma a ƙarshe Umar ya ce lalle wannan aika shi ya yi shi. Sannan kuma akwai wasu laifuka wanda ake tuhumarsa na fyaɗe, wanda kuma a ƙarshe Umar ya ce lalle duk wa'innan laifuka shi ya yi su, wanda kaga ashe Umar ya daɗe a jihar Kano yana ɓarna. To dama dai kamar yadda Hausawa suke cewa rana 1000 ta ɓarawo, to rana ɗaya ta mai kaya, haka take. Duk wanda aka ce lallai yana ji ana gargaɗi cewar a daina aikin ɓarna ba abu ne mai kyau ba, amma kuma ya biris da wannan magana ya ci gaba da aikin ɓarnarsa, to lallai irin wannan rana za ta zo mishi kuma guri zai ƙure masa. Kuma yanzu duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo dole ne ran shi ya ɓaci, domin su kansu wannan 'yan bindiga yara ne ƙanana matasa, wanda kuma lallai kamar yadda labari ya zo iyayensu sun tura su ne domin su je su yi karatu, amma suka kasance da wannan harka na garkuwa da mutane, wanda yanzu iyayensu idan suka ji wannan labari ransu zai matuƙar ɓaci su kansu matuƙa, saboda abin ba zai musu daɗi ba. Kai a matsayinka na ka tura yaronka, ka daɗe shekara da shekaru tun yana ɗan ƙarami har zuwa shekaru 20 kana biya mar kuɗi domin ya samu ya karatu, maimakon ya zo maka da wani sakamako mai kyau, amma kuma a ƙarshe ya je ya shiga ruɗin abokai, ya je irin wannan aika-aika, wacce kuma wannan aika-aika shi kanshi ya san ba abu ne wanda zai fitar da shi ba. To amma kuma gashi ya riga ya yi har an kama shi. Domin idan da a ce yanzu maganar bata riga ta je hannun 'yan sanda bane ba, ka san maganar, kaga sai ka ɗauki mataki a matsayinka na uba domin ka samu ka daƙile abu. To amma yanzu tun da ya riga ya je wajen 'yan sanda, sai fa abin da hali ne yayi. In ba sa aka ci ba, sai diyar wannan barna da ake tunanin sun aikata, to gaba ɗayan su fa za a iya kashe su, sai dai idan an samu alƙali mai imani in ya tausaya musu, tunda su ba su riga suka kashe ba, kuma lallai ba a kama su da bindigogi hannunsu ba. Ana zargin ƙila ma cewar wa'innan 'yan bindiga a'a ba su da ma bindiga kwata-kwata, kawai suna da suka ara suka yafa na 'yan bindiga. To in sun samu mai ɗan tausayi ya yanke musu shekaru 15 ko shekaru 20, yau dai ina ganin ko da shekara 10 aka ce an yanke maka gidan yari, lallai na san ba daɗi ne ba, ba ƙaramin wahala za a sha ba. To barantana ga jihar Katsina, kuna ganin dokar da suka kafa, duk wanda aka same shi da irin wannan laifi na garkuwa da mutane, lallai hukuncin da ake masa fa hukunci ne na kisa ko kuma hukunci ne na ɗaurin rai da rai. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. To kaga ya kamata matasa lallai su dinga kiyayewa duk abin da suka san cewar zai jefa su cikin matsala, lallai su guji wannan abu. In kuma mutum bai guji ba, kamar yadda kaga waɗannan matasa sun riga sun shiga hannu, to su ma wanda suke yi yanzu asirin su na nan a rufe bai riga tonu ba. To su ma fa sani watan wata rana asirin su zai tonu, yadda waɗanda suka shiga hannu su ma za su shiga hannu, kuma a ƙarshe lallai za a hukunta su daidai da abin da suke aikatawa, kamar yadda aka kama waɗannan yanzu su ma ana buƙatar a hukunta su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don
Fatima Abubakar, su wane ne suka ɗauke ki?
Abdul.
To ya suka gaya miki lokacin da za su ɗauke ki?
Haka suka ce wai umma suna Katsina, wai za su kai ni Katsina. Shi ne suka kai ni wani waje.
Ina ne suka kai ki? Za ki iya gane wurin?
Eh.
Wace unguwa ce?
In can in birnin Katsina.
Birnin Katsina.
Eh.
To suna baki abinci?
Tuwo.
Tuwo kawai suke baki?
Eh.
Kwanan ki nawa a can?
5.
Kwanan ki 5?
Eh.
Kyamarorin su za ku riƙa kalla.
Da Allah ba da ita ya yaudare ta da cewa zai je saya mata alewa, ya ɗauke ta ya gudo da ita jihar Katsina. Dama kuma ya shirya da abokansa su biyu, da Aliyu Salisu da Muhammad Ibrahim, inda suka je wani gida a nan unguwar Kwado suka ɓoye yarinyar nan kwananta 3, suna kiran baban yarinyar a waya suna cewa su Fulani ne kidnappers, idan bai kawo kuɗi a miliyan 2 ba za su kashe yarinyar nan. Shi kansa ma sun yi threatening, sun ce za su zo su ɗauke shi. Saboda haka hankalinsa ya tashi kuma ya zo ya mana rahoto. Jami'anmu na ɓangaren anti-kidnapping suka shiga bincike, kuma Allah ya ba da nasara. Ɗaya daga cikinsu, wato Aliyu Salisu, lokacin da ya je zai karɓi waɗannan kuɗi miliyan 2, jami'anmu suka yi ram da shi suka kama shi, kuma daga bisani ya faɗa mana inda sauran mutum biyun suka ɓoye, su ma aka bi su aka je aka kama su. Wannan wani darasi ne da za mu gani na cin amana wanda aka samu salon shi, kamar yanzu a ce irin wannan, a ce ɗan uwa wanda yake ciki ɗaya da dangantaka da komai, a ce da kai za a haɗa baki domin a cuci zuri'arku a karɓi kuɗi. Wa ya kamata mutane su hankalta kuma su gane cewa maganar harkar aikata laifi, musamman na sata da garkuwa da mutane, mun sha faɗa cewa lallai duk inda ka ga an yi shi, to za ka ga cewa da sa hannun wani na kusa da kai, ko maƙoci ko ɗan uwa ko wani abu. Zo. Ya sunanka?
Sunana Abdulrazak Ibrahim.
Abdulrazak. Abdulrazak, shekara ka nawa?
Shekara ta 19.
A ina kake da zama?
An haife ni ne a Kafur Local Government Mahangi, amma ina zaune a Kano.
A Kano. Kai ɗan asalin jihar Katsina ne?
Eh, asali.
Eh. To me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda?
Wallahi mun shirya ne da ni da abokaina, ga su nan su biyu. Akan za mu je za mu ɗauko 'yar kawuna Fatima domin mu kawo ta mu nemi kuɗi na fansa a wajen mahaifinta.
Na'am. To ya aka kai?
Lokacin da muka gama da su akan zan je zan taho da ita. Da na je unguwarsu, tana gani na sai ta taho wajena, tana zuwa wajena sai na ce mata Fati, ta ce man na'am, ta ce man mu ka sai man alewa, sai na ce to ba matsala mu je in sai miki. Da muka je na sai mata alewa bakin titi, sai ta ce man to yanzu ina za mu? Sai na ce mata Katsina za mu je. Ta ce me ake yi? Sai nake cewa biki ake yi. Ta ce ai mun je mun dawo. Sai na ce mata ai yanzu ma an ƙara komawa, ke ake jira ma sun yi gaba, ki zo mu tafi. Ta ce to ai ban da takalma. Sai muka je na sai mata takalma, sai na taho da ita. Da na taho da ita, tun ina kan hanya sai na kira ɗaya daga cikin abokaina, na ce mai ga nan na taho da ita. Sai ce min to shikenan ba matsala, yana jarabawa amma in na kusa shigowa Katsina in kira shi. Sai da na zo Welcome to Katsina sai na kira shi, na ce mai ga nan na zo da ita. Sai ce min to mu jira shi a wani junction, dan ya fito fefa zai zo zai same mu. Da ya zo ya same mu sai muka taho. Muna cikin tafiya ya ce man gidan da ya tanazan mana za a zauna, gaskiya yanzu gidan duk bai kwanta mai ba, don haka yanzu abin da yake tunanin za a yi, bari zai kira wani abokin shi mai suna Aliyu wanda yake tunanin za a samu gida a wajen shi lahiya lau, kuma shi ma ɗan tahiya ne dai, duk abin da muke buƙata duk wani haɗin kai zai ba da. Da aka kira Aliyun ya zo sai ya ce i ba matsala za a samu gida. Sai muka tafi, aka tara mashin muka hau muka tafi gidan. Da muka je gidan sai ya kira abokin shi ya ce mai ga mu nan mun zo gidan kuma babu makulli, ce a duba nan wajen 'yan uwan shi ɗalibai suna nan ɗaki na kusa da nasu, a tambaye su makullinsu yana buɗe ɗakin. To su ma ba su dawo daga hutu ba. Shine sai aka ce to ai Wannan ɗin kwaɗon yana yin sharin aje a samu wani.
A ƙarshe dai kuka ajiye ta a wannan ɗaki?
Muka aje ta.
Kwana nawa?
Kwana 4.
To ya aka yi wajen magana da shi mahaifin ita yarinya?
Wannan abokin nawa Aliyu shine yake magana da shi.
To Aliyu, zo. Ya sunanka?
Aliyu Salisu.
Aliyu Salisu, shekara ka nawa?
19.
A wace unguwa kake?
A Sabo Unguwa.
A ina, a Katsina?
A Katsina.
To ya aka yi kai, an ce kai ta magana da mahaifin yarinyar?
Eh, ni ne waya da shi.
To ya kai?
Eh, na canza murya ne. Na yi waya da shi tun.
To kai mana mu ji ya kai magana da shi.
To na ce mashi, "Assalamu alaikum. Ka gane mashi magana?" Ya ce ma a'a. Na ce, "To haka kana da kwanciyar hankali, ɗiyarka bata kwana gida ba? Ka ce baka gane mu ba." Shi ya ce ya gane mu. Shi na ce, "To mu muka ɗauki ɗiyarka." Shi ya ce mana yana shan jin muryarta. Ya muka ce mashi, "Za ka ji muryarta, amma muna shan kuɗi wurinka miliyan 50." Shi na kashe waya, sai na dawo na gaya masa, ya ce yana son jin muryarta. Sai muka ɗauke ta daga ɗakin, muka sauka ƙasan bene, muka yi waya, ya ji muryarta. Sai muka katse wayar, muka maido ta, sai na je na ƙara buga mashi waya. Bayan mun yi shawara da su, sun ce miliyan 50 ya yawa, a ce mashi miliyan 20. Sai na ƙara buga mashi waya, na ce, "Kana jin mu, za ka kawo mana kuɗi naira miliyan 20, za ka anshi ƴarka. In kuma aka samu matsala saɓanin haka, ka shan shaulan." Sai na katse waya, sai muka dawo muka yi shawara da su, aka ce a bari sai gobe a ƙara kiran shi. Sai gobe na ƙara kiran shi, sai ya ce mana wallahi tallahi shi bai da miliyan 20, miliyan 2 ce, ya buga ya buga, ita kaɗai ya samu. Sai na katse waya, muka yi shawara da su, sai suka ce a anshi miliyan 2. Mun shirya za a anshi miliyan 2, sai aka ce ni in je in ansa. Na buga mashi waya, na ce za mu haɗa ka da yalan mu nan kusa da garinku, ka zo Katsina Lawal Iliyafa, zai anshi kuɗi hannunka. In mun ƙirga mun ga sun kai miliyan 2 shif, za mu gaya ma inda za ka je ka ɗau ɗiyarka. Sai ya ce man to. Sai na je Lawal Iliyafa, ina waya da shi. Ina zuwa ansa kuɗi sai aka kama ni. Ma'aikatan ku suka zagaye suka kama ni. Sai na ce masu to na san inda sauran suke. Na ba da namba shi.
Daga nan aka kama su sauran?
Eh.
To kai zo. To kai, ya sunanka?
Sunana Muhammad Ibrahim.
Eh?
Muhammad Ibrahim.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 19.
To ya aka yi?
Wannan Abdul, abokina, ban san shi ba, ya zo ne nan cikin unguwarmu a King's Paradise muka haɗu da shi. Bayan mun haɗu da shi, shine yake ce min kwana biyu dama ya taɓa zuwa, ba mu haɗu da shi ba, ba mu gaisa ba.
Kai mu ɗaga muryarka.
Ok, to sai nake ce mai to ya ake ciki ne? Ya ce min lafiya lau. Sai yake gaya min wani kawun shi ne ya sa aka kidnapping ɗin shi, aka anshi miliyan 260. Shi ne yake A hannun baban wannan.
A hannun wa aka karɓi miliyan 200? Shi ka san baban shi?
A'a.
To kuma kai ka yarda da abin da ya faɗa?
Shi ga abin da ya ce min.
To sai aka yaya?
Sai na ce mai to ban gane ba. Ya ce min shi da ƙanwar shi aka ɗauka, amma ƙanwar shi ta rasu wajen shi. Ta rasu wajen kidnappers.
To yanzu shine yake so ya rama.
Sai ya ce min fansa ce yake so ya yi, menene, menene, menene. Na ce a'a. Da na gaya mai haka sai yake ce min to ai shi an gaya mai wanda ya sa aka ɗauke shi da ƙanwar shi. Sai na ce wa ya gaya mai? Sai ce to an aka yi kidnapping ɗin mutum, ana haɗa shi da duk mutum guda. Ana haɗa shi da duk mutum guda ɗaya ya dinga kallon movement ɗin shi ko wani abu, to shi ke gaya mai komi da komi. Sai na ce mai to kai yanzu ka yarda? Kuma ya ce iya, ya yarda, saboda ya ga ya canza gida, ya sayi mota, ya yi menene, ya yi menene. Na ce to shikenan. Muka shashantar da maganan nan wurin. Ina zuwa jarabawa sai ya kira ni.
Ya ce kun shirya kai, ya ce kun shirya kai da shi zai ɗauko yarinyar nan daga Kano ya kawo, kai ka san inda za a ɓoye ta. Haka aka yi?
Shi tahiya ya Kano, kwanan shi 3 ban ƙara ganin shi ba, bai kira ni ba, ban san kuma ina.
Ya kirawo ka ya ce ya zo da yarinya?
Ya ce min gashi a Kano, na ce.
Ya zo da yarinya?
Eh, ya zo da Sai na ce
To kuma ya kake mana ɓoye-ɓoye? Ya kirawo ka ya gaya maka cewa ya sato yarinyar nan, kai kake da wurin da zaka ɓoye ta, tunda shi ba a Katsina yake da zama ba. Kuma kai ka kirawo wannan ka bashi wuri. Kai magana.
Eh, abin da ya faru kenan.
Ehen, sai kai yaya?
Sai na kira wannan, dama ya zo gidanmu, bai samu namba ta ba, da yake an sace mai, wai maman mu ta bashi namba ta. Sai ya kira ni, ke ce mai ina ina, nake ce mai kana ina ne? Ya ce mai ina gida. Nace to da Allah yanzu ina za mu haɗu da kai? Kaji, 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 muna son wani wuri da Allah inda za mu ɗan zanna kwana 2. Sai ce min to shikenan, bari ya zo inda muke. Sai ya zo, sai ya kira wani abokin shi, shi ɗan makaranta.
Ka buɗe bakin ka su ji.
Sai ya zo sai ya kira wani abokin shi ɗan makaranta, sai ya ce mai to a je ɗakin kusa da shi, yana buɗe ɗakin a ansa. To da aka je sai ba ma su dawo ba, sai aka sako ƙasa wurin masu da makullai, aka anshi makulli, sai
aka buɗe ɗaki, aka ajiye yarinya. Kwananta nawa?
Kwananta 3.
To Ya kuka yi wurin karɓar kuɗi?
Ni ban san yadda suka shirya ba saboda ba da ni suke ta yayin waya ba, kuma ban san da
Kai dai ka shirya an ba da wuri.
Eh.
Kuma har ka ce kai lokacin sayan motar ka yayi.
Eh.
Aka karɓi kuɗin fansa, za ka sayi mota. To yanzu.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.